Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alin wannan majamu'a na addu'a usilahul mumin, barkanmu da wannan lokaci. To zan yi bayani akan wani sirri kamar yadda ake gani a wannan hoto, an sa ilaju jinnul ashik, wato maganin aljani ashik. In an ce ashik, to irin aljani mai auren mace ya hana ta aure ko ya shiga jikin namiji. To idan aka ce aljani, sau da yawa 'yan uwa sun ɗauka aljani kala ɗaya ne. Lalle aljanu suna da bambanci, wanda kuma sai mutum ya kasance ma'arufi ne akan wannan layin zai san wani irin magani ne ya dace da kowane aljani. Kamar yadda in muka ce zazzaɓi, za ka ga akwai na malaria, akwai na typhoid, dukansu kuma sunansu zazzaɓi. To haka zalika aljanu. To na ɗaya, abubuwan da ashikul jinni yake sawa ga mace da namiji duka kusan the same, kala ɗaya ne, sai dai akan samu bambanci a wajen wasu abubuwa. Kamar misali, yana sa yawan ciwon kai, yana sa ɓacin rai babu dalili, yakan sa kasala lokacin da mutum zai yi ibada. Idan ko mutum zai yi kallo a waya ko ya yi chatting ko wani abu, za ka ga mutum baya jin bacci, baya jin komai, amma da zaran ya buɗe Ƙur'ani ko ya kabbarta sallah na nafila ko na farilla, to za ka ga nan kuma kasala za ta bijiro. Haka zalika da mutum zai buɗe Ƙur'ani don ya yi karatu ko kuma zai yi wani abun ƙwarai, sai ka ga mutum yana hamma, yana yawan hamma, yana yawan miƙa. Kuma in namiji ne ko mace duka yana sa su waɗannan abubuwa. Haka zalika yana sa su yin mafarki. In mace ce sai ta yi mafarkin wani yana saduwa da ita, in namiji ne kuma ya yi mafarkin yana saduwa da mace, wani in ya tashi ma har ya ga ya ɓata jikinsa, mani ya fita daga gare shi. To wannan abun ya yi tasiri a jikinsa, ya yi worse kenan. Wanda kuma idan mutum yana tare da ashik, to in mace ce kan hana ta aure, wata kuma za ta yi auren amma za ka samu akwai ashikul jinni. Sau da yawa aurarrakinmu da suke yawan mutuwa, wallahi tallahi wasu dalilin ashik ne. Saboda za ka ga matarka ta buɗi baki ta gaya ma maganan da kake duk ya zo ranta, babu wai ta tantance ta maka shi a tattausan lafazi, kawai gaba gaɗi kawai za ta fito ta faɗa maka. In abun ita kuma daga baya ita ma sai abun sai ya dame ta, wanda ko ba lallai ne ta nuna ma abun ya dame ta ba. An fahimta ai. To matan aure yakan hana su zaman lafiya da mazajensu. Matan da ba su da aure kuma ya aka yi? Na Muhammad? To ina zuwa. Matan da kuma ba su da aure, to da ƙyar ake samu su aure, da ƙyar. In namiji ne kuma, ko da ku namiji in ya aure mace da take da ashikul jinni, komin kuɗinsa za ka ga wannan ashik ɗin zai yi affecting ɗin shi, sai ya dawo arzikinsa yana karyewa, kaga komai nasa yana ci baya. Wani jifa ne ke maida masa arziki baya, wani kuma rufewan taurari. To wani kuma in yana da ashik, ko matarsa ko kai ko matarka, in ɗaya yana da, to yakan shafan na ɗaya, sai ya dawo. Za ka ga wani namijin ma baya iya gamsar da matarsa wajen jima'i. Sai ka ga namiji wani da ya sadu da matarsa sau ɗaya a dare, to ba zai iya sake saduwa da ita ba. Kuma wani sai ya ɗauki kwanaki, wani zai iya yin sati, wani zai iya yin kwana 2, 3 bai sake saduwa da matar ba, saboda akwai wanda yake saduwa da ita yake gamsuwa. An fahimta? Don akwai budurwar da bata taɓa aure ba, amma sun haihu tare da aljani 'ya'ya uku. Ni nan ganau ne ba jiyau ba, tunda alhamdulillahi layina ne wanda na san abun farin sani, kuma har dai mun ɗau mataki akai, kuma da izinin Allah an samu waraka. An fahimta? To wannan matsaloli ne gaskiya wanda almuhim abun da ya fi shine a yi bincike akai. In an gano, in an ga mutum yana da alamomi na matsalolin iska, to a yi bincike a gano wani irin iska ne yake damun shi. Akwai wanda bokaye suke tura mutum, akwai wanda mayu suke turawa, akwai wanda aljanu kala-kala, kamar yadda na faɗa, aƙalla kalan su dai 14. To zan yi magana akan ashik ne. Idan ashik yana damun mutum, an tabbatar da ashik ne, to da farko a nemo, akwai wata ciyawa da ake kiranta magaryan kura, ita za a nemo. Idan aka nemo magaryan kura, sai a samo saiwar rama. In aka samo sai a dake su. Idan aka dake su, sai a samu kashin kare, sai a haɗa su waɗannan guda uku, sai a dake, sai su dawo hayaƙi. Idan suka dawo hayaƙi, to sai a bai wannan mai ashik ɗin, sai yake yin hayaƙi da shi safe da dare idan ya zo kwanciya. Insha Allahu rabbi za a samu sauƙi. Amma in ashik ɗin bai yi worse ba, don idan ya yi worse, to shi don da yawan almajirai suna cewa in suna da matsala suna cewa a taimaka musu da sirrin kaza, a'a ibdali ko kuma jalabi ko me. In kana da matsala a jikinka, to in kai zaka ɗauka kanka mataki, matakin ba zai yi ba.